Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ƙungiya kenan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah ya gafarta wa wanda ya assasa ta, a Sheikh Ismaila Idris, da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a wa halifa mala a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Kamar yadda muke babban gida, ahli baitin Rasul, mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun bayyana irin darajojinsu. Ita Khadija bintu Khuwailid, Allah ya ƙara mata yadda, haza Jibrilu ya Khadija. Annabi yake cewa wannan fa Jibrilu ne ya ke Khadija, kada amarani an aqra alayki salam, na ce miki assalamu alaiki ya Khadija, salamullahi ala Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ummuna Hadija. Allahu akbar. Kunji annabi da kansa ya ce haza Jibril ya Khadija, kada amarani an akra alaiki salam. Na ɗaya kenan. Saƙo na biyu, ubashiruki bi baitin fil janna min qasbin la nasbin fihi wala wasbin. A yi mata albishir tana da gida na ƙasb, shine lu'lu'u. Qasb shine lu'lu'u. Na haka gidanta ma ba kamar sauran gida ba ne. Gida ne Allah mai girma da ɗaukaka ya gina wa Sayyida Khadija saboda dukiyanta, rayuwanta, ‘ya'yayanta, komi da komi ta sallama wa Allah, ta sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce farkon wacce ta yi imani a cikin mata. Kuma ita sai da Khadija, bayan la nasabun fihi, ba wahala. Nasbu shine tab, mushakka, haisa baisa, karisa, ma'azak, alim, tun babu a gidan aljanna. La nasbun fi, babu wahala a ciki. Na haka nasbun shine ma'azak, ma'azak shine haisa baisa, haisa baisa shine dawahi, shine waila, duk babu a cikin gidan aljanna, illa qilan salaman salama. Allah ka samu a ciki, kai mana baiwa. To wannan Khadija, Jibrilu takanas ya kawo mata saƙo zuwa gare ta daga Allah. Wala wasba, me wasba kuma? Ba rashin lafiya a cikin gidan aljanna, babu rashin lafiya, babu gajiya, kuma ga gida na lu'ulu'u. Qasbun, nasbun, wasbun, ba gajiya, ba rashin lafiya. Don haka babu kashi, babu fitsari, ba majina, Sai dai wanda ya je. To kun ga wannan yana nuna mana Khadija ba ƙaramar mace ba ce, Khadija babbar mace ce, Allah ya yarda da ita. Me ta amsa da wannan sallama da aka ce salamun lahi ala Khadija? Ita kuma ga abin da Sayyida Khadija ta ce: inna Allaha huwa salam wa ala Jibril salam wa alaika salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kun ji tarkib zakiya alima ma aya, domin me ba a yi wa Allah sallama, ita an mata sallama, salamun lahi ala Khadija. Ya kamata ita mata ce salamun lahi ala Allah? La, me ta ce? Huwa salam, inna Allaha huwa salam, Allah shine aminci. Da idan aka yi sallah sahabbai sai ce salamun min ibadihi ilallah, aminci ya tabbata ga Allah daga bayansa. Sai annabi ya karantar da su, ya ce a ai ba wa Allah sallama, don in kai wa mutum sallama kana roƙon Allah ya karewa ne, Allah ya tsare ka, Allah ya mutunta ka, Allah kuma ya amintar da kai. To Allah wa zai amintar da shi? Wa Allah yake tsoro? Wa zai je kare Allah? Wa zai taimaki Allah? Allah ya jaro wala yujaru alai. Allah shi ke kariya, ba wani mai kare Allah. Sai annabi ya koyar da sahabbai abin da za ku ce wa Allah: anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram. Daga nan muka samu da me suke cewa salamun lahi min ibadihi ilallah, amincin Allah ya tabbata ga Allah daga bayansa. Annabi sai ya canja musu, sai ku ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram. Allah kai ne aminci, Allah daga gare ka aminci yake zuwa. In kaga ka zauna lafiya to Allah ya ga dama, shi zai amintar da kai. In bai ga dama ba sai ka gigice, sai ka rikice, rayuwa sai ta yi maka kunci, damuwan yau ta fi ta gobe, ta jibi ta fi ta gata. Allah ka amintar da mu, anta salam wa minka salam. Allah kai ne aminci, kuma daga gare ka aminci yake zuwa. Tabarakta, albarkoki sun tabbata a gare ka, ya zal jalali wal ikram, ya ma'aboci ɗaukaka da girma. To kun ji Sayyida Khadija ta karanto daga manzon Allah. Lokacin da Jibril ya ce salamun lahi ala Khadija, ita sai ta mayar cewa inna Allaha huwa salam, ai Allah shine aminci. Wa ala, sai ta cewa wa ala Jibrilu salam, aminci ya tabbata a gare ka ya Jibrilu. Kaga Jibrilu kan ta roƙa masa aminci, sai kuma ta yi wa manzon Allah wa alaika salam wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka da albarkansa ya Rasulallah. Sadakar Rasul, annabi ya rawaito, shi ya faɗi wannan ainihin tattaunawa ga wannan babban bako min ƙibalillah, daga wajen Ubangiji, a tashi Jibrilu mala'ika mai daraja muƙarrabina, a turo shi wajen mace guda ɗaya. Wannan yana nuna darajar mata. Kai mata, Allah ya girmama ku, Allah ya mutunta ku, kuma ku mutunta Allah wajen bin Allah, ku daina sabon Ubangiji. Da mata ba komi ba ne, in an haife ta da ranta sai a binne ta, kuma har ma ana kiran mata ilahu shar, wato Allahn sharri. Ba a yadda ma in suka haifi ya mace. Wani Abu Jafar yana da mata, ya dawo ta yi tafiya, sai ya ga ta haifi ya mace, sai daina shiga ɗakinta. Daga kwana ɗaya, kwana biyu, yana da ɗa kuma Jafar, ta ga bai shigo ba, sai ta ce masa ya aba Jafar, mali abi Jafar la yatina wa yadkhulu baita alladhi yalina ghadaban alla nalid albanina, wallahi nahnu kal ard lizari'ina nambutu ma qad yuzra'u fina. Yace ya Abu Jafar, me haka ki shiga ɗakina? Mali abi Jafar la yatina, Wa yadkhulu baital lati yalina, kana shiga ɗakin abokiyata, yar uwata, amma ni gashi na aihu, alhalin ka zo ma ka ga jani jinjira da aka aifa maka, amma ka ƙi shigowa ɗaki na. Mali Abi Jafar la yatina wa yadkhulu bait alladhi yali gadban. Fishi kake ne Allah la zalbani dan ban aifi ɗa namiji ba? Ta ce wallahi nahnu kal ardi lizari'ina, mu kaman ƙasa ne ga manomi. Yaya ƙasa take? Nan butu maƙad yuzra'u fina, ƙasa abin da aka shuka mata ita za ta tsira. Na haka kai ne fa ka tsirar, mu kawai namu ɗauka ne, fitarwa kuma na Allah ne. To kaga wannan yana nuna mana yadda ake kyaman mata, yadda ake gudun mata, yadda kuma ba a ma so su haifi ya mace. Wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab sa'a ma yahkumun. Allah ce idan aka yi wa mijin bishara matarka ta haifi ya mace, ya tawara min alqawm, sai ya buya, sai ya bar majalisarsa, sai ya bar abokanai, sai ya bar wajen hira. Ita wara min su ima bushira bi, saboda mummunan albishir, wai matarsa ta haifi ya mace. Ayyamsukuhu ala hun, yanzu ya riƙe yan nan walakanci, ilahu shar, Allah shar, ko je turbuɗe ta. Ƙarshe kawai sai ce kai me zai da ya mace, sai je ya tona rami sai ya turbuɗe ta. Haka irin wannan wata sai da ta tasa ta kai wajen shekara 6, kawai fishi sai ya kama shi, sai ce matarsa zai yi niha, kuma ita kenan yarsu guda ɗaya, yi mata ado. Sai ta ce la tudayyil amana, kada ka walakanta amana ya mijina. Ya ce na ce zai yi niha, ki yi mata ado, kamar zai je ya kai ta wani wajen dangi, ko zai kai ta wani wajen alkhairi, ko za ta raka shi wani anguwa. Ya ce zai yi niha, ta rangada mata ado. Da ya ɗauke ta kawai sai tuno wata ungurmin, wato wata ainihin rijiya tsohuwa, kawai da ya je sai ya kwakushi kafanta, ko sai sake ta daka, sai ta dira da wuya. Abinda take cewa da ya atal amana ya abi, da ya atal amana ya abi, da ya atal amana ya abi. Bai bar wajen ba sai da ya ji ta mutu, ta daina magana, tana cewa ka walakanta amana ya babana, ka walakanta amana ya babana, ka walakanta amana ya babana. Tai yana ba annabi labari, sahabi ne fa, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai a gan shi hankalinsa a tashi, ransa a ɓaci. Bayan ya aikata abun da ya ƙarshe kuma ya zo ya nadama, kullum yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki. Sai annabi ce kai kullum ana walwala'i, in kowa za ka gan shi bushasha, amma kai sam abubuwa kullum aram an kaɓa ce ya Rasulallah, ina da ya ce karama tana da shekara 6, ni da kaina na je na kashe ta, an aifa min ita, bani da wata sai ita kwallin kwal. Na ce wa matata ta yi mata ado, ta yi mata ado, ta rangada mata ado ranar na tafi da ita wata tsohuwar rijiya, na je na jefa ta. Wallahi ina tuno ta sai hankali na ba na iya bacci ya Rasulallah. Yana gaya annabi labarin nan, hawaye har ya ci ga ya jiƙa gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausaya mata. Ya ce wallahi da ana tsaye da hajji akan laifukan baya, la yuqamu alaikal hadd, da an tsere maka da haddin kisan kai. Amma al-islam yajibu ma qablahu, musulunci yana rushe abubuwa da aka yi na baya, ya yafe su, ya gafarta su, ya kuma gama da su. Ba don haka ba da na yi maka hukunci. Don haka ne ka daina bakin ciki, wannan abu ya faru ne lokacin ba kai imani ba a jahiliya. To ya ku mata, ku duba yadda Allah ya turo Jibrilu wajen Sayyida Khadija, Allah ya kara mata yadda. Sai Saudatu fa Zam'an Ita kuma la tutalliqini ya Rasulallah, amsikni waj'al yawmi li Aisha, wallahi ma li ala azwajika min hirsin, walakinni uhibbu an yab'athani Allahu yawm al-qiyama zawjan laka fil janna. Kunji abinda Sayyida Sauda ta faɗa, ya Rasulallah, kunji, la tutalliqni. An ce wani abu ya faru tsakanin Annabi da Sauda, kuma ita ta mace ce mai shekaru, kuma ta gajiya, ba ta iya ɗawainiyan gida, ba ta iya biyan waɗansu bukace-bukace. Sai Annabi ya ga gwanda a hutar da ita, ta huta, Annabi ya huta. Wa in ya tafaraka yughnillahu kullum min sa'atihi. Ba a son su sake a musulunci, saboda zuriyanku da kuka haifa sai su lalace, sai su rasa tarbiyya. Waɗansu suna can, waɗansu suna can. Amma da kun yi haƙuri, sai ku haɗa kai da matarka ku yi tarbiyyan 'ya'yanku su tashi salamun ƙaulan min rabbir rahim. To shi yasa, amma idan abu ya ƙi ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, kana cutar da ita, kana zaluntanta, kana ha'intanta, to ya za a ci gaba da zama? Koko ita tana gasa maka aya a hannu, ta zage ka, wata ma ta riƙe kwalar riganka, wata kuma kana faɗa tana faɗa, kuma ta ƙi maka abinci da wuri, kuma ta ƙi yadda ka sadu da ita, kuma ga ta da mugun ƙazanta, kuma ga ta bata iya ma abinci ba. Kayi, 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 ta ƙi ta gyara. To irin wannan da ai ta zaman doya da manja, har fa ana samun lada fa, har za zama ba a samun lada matukan akwai zalunci a tsakanin zama miji da mata. Haka Allah zuwa in ya tafaraka, in abu ya kai ga arabu, yughnillahu kullum min sa'ati. Allah sai ya baka daidai gwargwado wanda za ta yi ma da'a, ta yi maka biyayya, ta yi maka ladabi, ku zauna lafiya, kana ganin darajanta, tana ganin darajanka. Haka ke ma idan baya mutunta ki, baya tausayinki, baya ciyar da ke, baya tufatar da ke, baya ɗaukan ɗawainiyanki, sai Allah sai ya baki wanda zai tufatar da ke, ya ciyar da ke, ya ɗauki ɗawainiyanki. Amma fa haka baya faruwa sai bayan an yi haƙuri shekara da shekaru, an ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan shi yasa ya faru tsakanin Manzon Allah da Sayyida Saudatu. Shi da kansa ya ce zai sake ta, ta tsare Annabi a hanyar fitansa wa masallaci. Ta ce, ya Rasulallah, ya gaya mata zai sake ta saboda abubuwa da ya kamata mace ta yi wa namiji, Sayyida Saudatu ta gaza, saboda ba wai dan ba ta son Manzon Allah ba, ba kuma cutar da Manzon Allah take ba irin yadda matanmu suke cutar da dan ta tambaye shi, ya Rasulallah, zamana da kai akwai ha'inci, zamana da kai akwai munafurci, zamana da kai akwai kunci, zamana da kai akwai cuta? Ya ce ko ɗaya, Sauda. Ya ce to la tutalliqni, ina roƙonka ya Rasulallah, kar ka sake ni, amsikni, riƙe ni nan, kuma in dai ka riƙe ni haka, waje al yaumi li Aisha, ranan kwana na dukansu gaba ɗaya, iyakar rayuwa na, iyakar rayuwanka, iyakar zamanmu, duk rana na kawai sai ka je wajen Aisha, ni ba sai ka shiga ɗaki na ba. To ina mai yaji, wai an zo ba a shiga ɗakin ki ba, kwananta ne wajibi ne ka ba ta kwananta, ko da ko ba za ka sadu da ita ba, dole ne ka kwana a ɗakin, ko da ko tana al'ada, ko da kuwa ba ta da lafiya. To amma idan ta sarayar kamar yadda Ummuna Saudatu ta yi, ta ce to yau tun da bani da lafiya, ko yau ina al'ada, ko yau ba zan iya, ba za ka iya saduwa da ni ba, dan da na je alwala na sallan magariba na ga jini ya zo mun, je ka ɗakin wanci. To kin ga shi kenan, gashi nan Darasi ne matan Annabi duk suna ba mu zaman takewa tsakanin miji da mata, yadda za a yi sulhu, wa sulhu khair. Kuma a yi sulhu, an ce akan ta ma abin ya sauka, ta yi sulhu da manzon Allah, kuma Annabi ya mata rangwame. Idan mace ta baka haƙuri, ta ce ni ka yafe ni, ‘ya'yanmu da shekarun da muka yi, mu fa mun yi aure ne miji, wato saurayi da budurwa, to yanzu wa zan je na aura? Ka yi haƙuri mu zauna haka. In amaryanka ne shi kenan, ka rinka zuwa ɗakin amaryanka, in kuma mabi da ita ne, ni na yafe kwana na ma. To an yi sulhu. Gashi nan tarihi ya zo mana da shi tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da Ummul mu'minina Saudatu binti Zam'an. Ta ce, ya Rasulallah, la tutalliqni, ya Rasulallah, amsikni, ka riƙe ni, waj'al yaumi li Aisha, na baka ranan kwanaki na ko ranan kwana na ka ba wa Aisha. Wallahi mali ala azwajika bin hirsin, kuma wallahi matanka ni bana kishi da su, ni ba ni da damuwa da matanka, wai an rabban ni ba a shiga ɗakina ko na damu. Wallahi sai da tarantsi. Kun san kuma matan Annabi ba za su yi ƙarya ba. Lakinni abin da ya sa na ce ka shiga ɗakin Aisha, hubbi an ya ba'asani Allahu yawmal qiyamata zawjan laka, ina so Allah ya tashe ni a cikin matanka idan kiyama ya tashi. Annabi ya ce kina cikin matana a cikin gidan aljanna, ya ke Ummu Sauda. Allahu akbar. Kun ji wannan irin ainihin nasara a rayuwa, mutum tun yana duniya a ce ɗan aljanna ne. La ilaha illallah. Ya Allah, to wannan Saudatu kenan, Allah ya ƙara mata daraja, ya ƙara mata girma. Kuma mun samu darasi mai kauri tsakanin miji da mata, ka yi sulhu da matarka. In ta yi ma kuskure, ka gaya mata kuskure, an ta baka haƙuri ka haƙura. Ke ma in yi kuskure kada ki ta fishi, ki ki kula shi, ki ki magana, ya zo yana ta magana. Ba abin da ya fi ba mutum haushi irin ka zo kana yawa mace magana ta ma amsawa, balle ma ta kula ka, balle ma har ta gaya maka ga damuwanta. Asulhu khair. Kanin miji da mace ku zauna ku tattauna, ba ma sai wani ya zo ya muku sulhu ba, ba ma sai an ji kanku ba. Idan kuka zauna, kai ka gane kuskurenka, shi ta kuma ta yi maka rangwame, ko ita ta gane kuskurenta ka yi mata rangwame, shikenan. To shikenan, sai kuma Sayyida Aisha. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Aisha, Annabi ya ce wa Aisha, urituki fil manam salasa layal, kwana uku ana nuna mun wata mata, ga ta nan matarka ce a cikin gidan aljanna. Rana na ɗaya sai ga haka, rana na biyu ma sai aka daɗa nuna masa mata kyakkyawa a cikin ainihin gidan aljanna. Mafarkin bai tsaya, kun san kuma ru'yatul anbiya wahayan, wahayi ne, mene mafarkin annabawa. Domin wurare da yawa ya tabbata za ku shiga masallacin harami kuna masu aski, kuna masu saisaye, Annabi ya shiga. Lamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara. Lokacin da Isma'ila ya tasa ya girma, sai Annabi Ibrahim ya ce na gani a cikin mafarki an ce na yanka ka, amma ba zan tilasta maka ba, me kake gani? Ya ce ya abati if'al ma tu'mar, ya babana ka aikata abin da aka umarce ka. Kaga mafarki ne yayi, amma abin da aka umarce shi a cikin mafarkin. To haka Annabi ya ce an nuna mun ke urituki fil mana salasa marrat, an nuna mun ke a cikin gidan aljanna har ma sau ɗaya, aka ƙara nuna mun ke sau biyu har kwana uku. Ja'ani biki malak Suraka, mala'ika ya zo da ke a cikin buraka haka. Aka nuna mun ke a cikin wani tufafi na alhariri na aljanna, kina ƙirƙiri, kina haske. Hazihin mara'atuka Fakshif an wajhiha, wannan matarka ce fa, Jibril yake gaya masa, wannan fa matarka ce. Fakshif, sai aka yaye fuskanta, fa'iza antihiya, sai na ga aike ce Aisha. Fa aqul in yakum haza min indillahi yumdi. Annabi ya ce babu shakka wannan lamari gaskiya ne daga wajen Allah. In gaskiya, wato in daga wajen Allah ne, to auren nan fa ya yi kenan. Kaga tun bai auri Sayyida Aisha ba, aka sanar da shi cewa ga hotonta, ya ganta kuma ta yi masa, kuma ya ganta kyakkyawa, aka ce ai matarka kenan a cikin gidan aljanna. Kuma ya ce lallai wannan idan dai Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar min da ita, lallai mata ce. Sai kuma kowanne da irin taken da kun ga kamar yadda mala'ika ya je wajen Sayyida Khadija, haka mala'ika ma ya zo wajen Sayyida Aisha. Jibrilu ya sauka a ɗakinta a kuma ainihin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cikin ɗakin Sayyida Aisha. To sai kuma Hafsa. Ita Hafsa ya Sayyidina Umar ya je ya yi wa Sayyidina Usman ko Sayyidina Abubakar ga 'yata bayan mijinta ya yi shahada a fagen daga. Ya ce ai ban yi niyan aure ba. Sai ya ɗauke ta sai ya kai wajen Sayyidina Usman. Sayyidina Usman, zan baka 'yata ka aure ta. Sayyidina Usman bai ce komi ba. To wannan abu sai ya dame shi, sai je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Abubakar radiyallahu anhu, tsakaninsa da Umarul Faruk, tsakaninsa da Usman radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, ya tazawwaju Hafsa man huwa khairun min Uthman wa yatazawwaju Uthman man hiya khairun min Hafsa. Sai Annabi ya ce to ita Hafsa za ta auri wanda ya fi Sayyidina Usmanu alkhairi da daraja da ɗaukaka, shi ne Annabi, wato ni zan aure ta. Kaga Sayyidina Usman ai sahabin manzon Allah ne. To ita kuma ya tazawwaju Usman man hiya khairun min Hafsa, shi kuma Sayyidina Usman zai auri wadda ta fi Hafsatu daraja, ita ce 'yar Annabi Ummu Kulthum bintin Rasul, kaukabat durri karkabul Islam, Ummu Kulthum. Sai ce to kuma bayan Ruqayya, daman lokacin Ruqayya ta rasu, sai ce to ai za mu baka Ruqayya, kuma Ruqayya khairun min Hafsa. Ruqayya ta fi Hafsa daraja, ta fi Hafsa ɗaukaka, ta fi Hafsa girma. Kai kuma yarka za ta auri wanda ya fi Usmanu ɗaukaka da daraja da girma, sallallahu alaihi wasallama. Ana gaya mana lokaci yayi, ku biyo mu a wannan babban gida. Muna jin daɗin ambatan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da shi. Wani ya tambayi Annabi mata sa'a, yaushe kiyama za ta tashi? Ya ce ma za a adatta laha, me ka tanada wa kiyama? Ya ce ma a adattu laha kasiri amal illa annani uhibbullah wa rasula. Ya ce ba ni da aiki da yawa sai dai ina son Allah, ina son manzon Allah. Annabi ya ce abshir fa anta ma'a man ahbabta yawmal qiyama, kana tare da wanda kake so. Allah muna son manzon Allah, Allah ka haɗa mu da shi. Allah muna son sahabbansa, muna son matansa radiyallahu anhunna. Allah ka haɗa mu da su fi a'lal illiyin bijudika wa karamika wa isanika. An ce lokaci yayi. Allah taimaki Talba Alhaji Sani NNPC Mega na Abuja wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri. Ku biyo mu don ku ji labarin mutan babban gida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.